Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana. A karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawa su yi hani daga mummuna, ina muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu karanta hadisi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan wato wani sahabi da ya yi kisa wani wanda yake ba musulmi ba, amma kuma ya yi kalmar shahada. Sahabin yana ganin cewa ba da gaske ne ya yi kalmar shahadan ba, domin kada a kashe shi ne sai ya kashe shi. Musulmi ya yi inkari sosai akan wannan sahabi, tare da cewa sahabi ne wanda yake wanda Manzon Allah sallallahu alaihi yake so, ba daɗayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hibbu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɗa ne ga bararren bawan Manzon Allah sallallahu da shi ma ya fi son shi fiye da kowa. Amma duk da haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari mai tsanani a gare shi. Hadisin shine hadisin an Usama bin Zaid bin Haritha radiyallahu anhu qala: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mu zuwa ga kabilar Huraqa wanda daga cikin Juhaina take. Huraqa kabila ce daga Juhaina, ana jingina su ga kakansu wanda ake kinaya da Huraqa, sunan shi Juhaish bin Amir bin Tha'laba. An ambace shi da Huraqa. Huraqa daga ƙonewa ne, ƙonuwa, domin ya ƙone wasu mutane, ya ƙone su, kashe su, ya ta ƙonewa, ya yi mubalaga wajen ƙona wasu al'umma a jahiliya. Shi yasa sai aka dinga ce mashi Huraqa. Don haka ƙabilar su sai ana ce musu Alhuraqi. Yake ce Musulun ya tura mu wannan ƙabilan mu je mu yaƙe su. Faƙala fasabbahna alqawma fahazamnahum. Muka kai musu farmaki da jijjihi da sassafe, kuma muka karya lagonsu, ya zama mun ci nasara mu. Walahiqtu ana wa rajulun min al-ansari rajulan, da ni da wani mutum daga Ansarawa sai muka haɗu da wani mutum daga cikin Huraka. Falamma ghashina, bayan mun lulluɓe shi, muna saran shi, za mu kai mashi sara, qala la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah, ma'ana ya musulunta. Fa kaffa anhu al-ansari. Ansari da ya je ya ce la ilaha illallah, sai ya tashi, sai ya ƙyale shi tunda ya musulunta. Qala wa ta'amtuhu bi rumhi hatta qataltuhu. Usama akwai samartaka, akwai hamasa, don haka ya ce ni kuma na soke shi da mashi na har sai da na kashe shi. قال فلما قدمنا بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله. Shi lokacin da muka koma, labari ya isa wa manzon sallam cewa ga abin da ya faru. Manzon Allah ya ce, ya Usama, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Qala qultu ya rasulullah innama kana muta'awwidha. Ya rasulullah, ya faɗe ta ne domin ya samu kariya, ta bashi kariya kada mu kashe shi, yayi mana ɓanna. Qala fa qala aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce yanzu ka kashe shi Usama bayan ya faɗi la ilaha illallah? Qala fa ma zala yukarriruha alayya hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm. Ce bai gushe ba yana ta maimaita mu wannan kalma har ya ce har na yi fatan cewa ina ma ranar na musulunta, ma'ana saboda me ya zama yanzu sabon fresh musulmi nake, ina jin girman zunubin da na yi, ina ma a ce yanzu na musulunta domin ya kankare mun duk zunubaina, tunda musulunci yana kankare duk zunuban da mutum ya gabata. Yana son ya samu musuluncin da ba zunubi a ciki. Mubalaga, ba yana nadamar ya musulunta da ba ne, Yana fatan ina ma a ce musuluncin shi ya yi musuluncin da ba zunubi a ciki, saboda yadda musulun ya tsaurara mashi wannan magana. Aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Manzo Allah ya dinga maita Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. Wannan hadisi hadisi ne mai girma, hadisi ne mai ban tsoro, mai tashin hankali. Farko fa'idodin da za mu fa'idan cikin hadisin, daga cikin manya-manyan abin da ya kamata mai umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna ya yi, ya kula sosai wajen da'awan shi, ba da kula akan kiyaye jinanen mutane, kuma da hani akan wato kashe mutum da tawili ko da wata shubha. Mutumin da ya ce la ilaha illallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umurce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha, idan suka faɗe ta, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Dukiyoyinsu da jininsu sun kare shi su daga gare ni, ba zan taɓa musu dukiya ba, ba zan taɓa musu jini ba, sai idan mutum ya yi laifin da za a taɓa dukiyan shi ko ya ƙwaci haƙƙin wani ko kuma za a taɓa jinin shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada ya faɗa mana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballagt. Manzon Allah sallallahu ya tara sahabbai a hajjin bankwana, yake cewa bayan ya tambaye su wace rana ce wannan, wace wata ne wannan, wane gari ne wannan, wannan rana Arafa ce, wannan ranan cikin watan Zulhijja ne, wannan muna cikin garin Baladullahi Haram, a cikin Baladullahi Haram ake. To ya ce ku saurara ku ji, inna dima'akum, jinanenku, wa aradakum, da mutuncinku, wa amwalakum, da dukiyanku, haram haram ce tsakaninku ku musulmi. Ya ce na isa muku, kun ji? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama al'amarin jinin musulmi da zubar da shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah baya halatta a taɓa lafiyan shi, baya halatta a taɓa jikin shi, a zuban mashi da jini ko dukiyan shi ko a ci mutuncin shi, sai idan wani haƙƙi na musulunci da ya taɓa wanda shari'a za ta tsaye mashi da wani hukunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita wannan magana, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Manzo Allah bai kalli cewa wannan Usama ha ɗan gidan shi ba ne, na kusa da shi ne, baji daɗin shi ne, amma saboda an keta haƙƙin Allah subhanahu ta'ala, mutumin da ya ce la ilaha illallah baya halatta ka zubar da jinin shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ba ruwanka cewa ya faɗe ta ne don me, a'a ya faɗe ta amma bai yin bautar da ta dace da ita, ba a saka wannan ba. Halla shaqaqta an qalbihi ba'da ma qala la ilaha illallah. Ke cewa a cikin hadisi ke cewa ka tsaga zuciyar shi kaga cewa ya faɗe ta ne domin ta'awudh. Ka bar mutum da ubangijin shi, ka san me ya faru, ka san kila imanin ne ya zo mashi ko kome. So abin da baka san gaibi ba cewa ya faɗe ta ne domin ya kare kanshi ko don me yayi, ka bar shi a matsayin cewa ya faɗe ta ne domin ya shiga musulunci. Haka duk wanda kake gani, ‘yan uwa, al'amarin jini yana da tsanani, balle ku ɗauki makamai ku shiga garuruwa wanda suke na musulmi, bal ma mutane suna sallah, iyakar sun yi imani da Allah kenan, kuma sun zo suna tsaida da bautan Allah. Wannan fa bayan ya yi musu ɓanna ne sun je za su kashe shi, sannan ya ce la ilaha illallah. Amma manzo Allah mai ta wannan. Ina wa'anda ba zuwa kai kashe su, suna suke sallah da kansu, suka ce la ilaha illallah da kansu, dama cikin musulunci yake, sun zo suna sallah, ka zo masallaci ka kashe su. Wai kai kana ganin cewa la ilaha illallah su ba ta gaskiya ba ce. Waye saka? A ina ka samu? Da wani dalili za ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala ranar kiyama? Al'amarin jini Duk wanda ya kashe wani zalunci zai ci kulkule shi a ranar alkiyama, ya riƙo shi ce, ya Allah, ka tambayi wannan me na mashi ya kashe ni. So jini ne da kuka kashe, jini da kuka zubar ko da niyyar fansa, ya za ku yi da su ranar alkiyama? Me za ku ce wa Allah subhanahu ta'ala ranar alkiyama? Kun tabbatar da akwai tashi, akwai kiyama. Sawa'un wanda ke kashewa da sunan yana ganin cewa wa'annan kafirai ne, ko wanda ke kashewa da sunan a bashi wata fansa, a bashi dukiya. Idan kana neman dukiya shikenan sai ya zama jinainin mutane ya zama sauƙi a wajenka. Idan ka samu dukiyan sai me nan zaka barta a duniya? Dukiyan haramun ce farko, sannan ka kashe rai haramun, ka maraitar da wasu, ka mai da wasu mata ba su da miji, ka mai da yara ba su da iyaye, wai duk don ka biya bukatan ka ta rayuwa. Wanda arzikin nan da ka zauna abin da aka kaddarto maka za ka samu, wallahi za ka same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba rayuwar da za ta mutu face sai ta gama samun arzikinta da Allah su ta'ala ya rubuto mata. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema ta halas, domin abin da ke wurin Allah ba a neman shi ta haramun. Ya za ka kashe bayan Allah, ka kashe mutane don kawai su baka, don kawai sun ki baka kuɗi, ko don kana ganin suna da kuɗi kai baka da kuɗi? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Ba Allah shi ya raba dukiya ba? Ba shi ya ba kowa abin da ya bashi ba? Me yasa ba za ka yi haƙuri da halin da ka sami kanka ba? Ka iya tafiya ma, wanda kake gani yana da kuɗi ɗin ma, ranar alkiyama talakawan sai sun riga shi shiga aljanna, domin tsayawa za a yi ana mai hisabi ɗaya bayan ɗaya. Shi ma ba cewa ya yi a kawo mashi ba, da ya san akwai wannan hisabin kalma kalma da bai yi fatan ya samu irin wa'annan kuɗin ba. Amma ka ce za ka karɓi kuɗin nan ka hutar da shi ranar alkiyama daga tambayoyi don ka ƙwace kuɗin shi, ka sa an sai da gidajen shi, kuma ka zo ka kashe shi, kai duka ka ɗauka. So me za ka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama? Don haka zubar da jinin mumini yana daga cikin abun da yake da hatsari a rayuwa. Shi yasa a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutum ba zai gushe cikin walwala ba, la yazalu al-mar'u fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Mutum ba zai gushe cikin walwala ba a cikin addinin shi, yana zaman lafiya matuƙar bai zubar da jini na haramun ba. Ibn Umar yake cewa inna min al-waqatati allati la makhraja liman adkhala nafsuhu fiha safki dam imri'in muslim. Yana daga cikin talalabiya da rikici da ka ɗauko wa kanka wanda ba inda zaka fita a cikin, inji Ibn Umar ya ce shine ka kashe rai ko ka zubar da jini wanda yake na musulmi. Wannan shine. Don haka duk da cewa ya kamata a tausasa wajen da'awa, amma kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsanani a cikin wannan al'amari. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Tambayar mu ta wannan mako shine ƙabilan Huraka da aka ce mata Huraka daga Juhaina. Mun ce ana jingina su zuwa ga wani kakansu da ake ci aka yi wa laƙabi da Huraka, sunan shi Juhaish bin Amir bin Tha'laba. Me yasa aka sa mashi suna Huraka? Ka faɗa muna. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.